Ku faɗi tsakani da Allah, ba haka kawai mai girma sanata ya ci abinci ya zauna ya miƙe kawai ya ce zai yi empowerment na likafani da wannan. A'a, wani dattijo ne a wannan gari namu mai albarka ya nemi sanata da ya taimaki al'umma. Shi ya nema, ya ce mai girma sanata, muna fama da ƙarancin abubuwan likafani da tukwane na binne matattu. Mai girma sanata ya dubi wannan abu, muhimmancinsa da darajarsa. A addinance wannan abu yana da daraja, yana da kyau, yana da muhimmanci. Mai girma kuma sanata ya yi wannan abu. Babu gaira babu dalili da zaka zo ka soki wannan abu, in dai kuma dama ba da wanda wata nufaƙa ko wani abu ka yi shi ba.
To amma
Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na zo da maganar mai girma sanatan Kano ta Tsakiya, dattijon arziki, Babu Rufa'i Sani Hanga, Allah ya ƙara maka lafiya. Na ji ana ta cece kuce a gari, ana ta tsitsitsi da 'yan adawa da 'yan cikin gida, kowa yana ta sukar abubuwan alkhairi da ya yi a wannan satin. Sai abin yake bani haushi, yake bani takaici, yake bani mamaki, musamman mutanenmu 'yan Kwankwasiyya na cikin gida. Bana ta 'yan adawa, dama 'yan adawa ko ruwa ka faɗa za a ce ka tada ƙura. Abin yake bani mamaki. Shin lokacin da mai girma sanata ya rinƙa yin ayyukan alkhairi duk ba ku gani ba, ba ku yaba ba, ba ku ce ga ya kamata a gyara kaza ba, ba ku yi kaza ba? Sai yanzu da aka zo aka yi wannan abun a gaba za ku fito ku rinƙa cece ku ce kuna sukar abun. Ni a fahimta ta, tsantsan rashin adalci shine ka soki wannan abun alkhairi da mai girma sanata ya yi, ko kuma in ce yake kan yi, domin a baya baka fito ka yaba abun da ya yi ba, sai yanzu mu tsince ka kana cece kuce, kana cewa kaza. Tsantsan rashin adalci ne wannan.
To amma Bakonkwashe, ana ganin cewar musamman a wannan yanayi da ake ciki, rayayyu ya kamata a taimakawa, in ya so daga bayan wancan abin sai kuma a je a yi shi daga baya. Amma sai kuma aka ga abin da kuma shi sanatan ya koma yanayi.
Mai girma sanata bai shekara ba a kujerar da yake kai. Asali ma mai girma sanata yana shiga ofis Allah ya jarabce shi da rashin lafiya, wanda mai girma sanata yana can aka tafi duba, a duba shi, aka neman magani, yana can amma bai daina ayyukan alkhairi ba. A lokacin da mai girma sanata yana can gadon asibiti yana neman lafiya, ya rinƙa umarni a yi aikin alkhairi. A ɓangare na ilimi, kowa ya san mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga shi ne ya tallafi ɗalibanmu wani lokacin da aka ƙara kuɗin registration. Gari ya ɗauka ko ina, ƙasa ta karaɗe cewar ana cikin wani hali, amma makarantu sun ƙara kuɗaɗe. Mai girma sanata shi ya ce a zo a screening, a biya wa ɗalibanmu 'yan BUK na Kano Central, ba ma iyaka BUK ba, duk makarantar da take da hurumi ta yi wannan ƙarin kuɗin. Mai girma sanata ya ɗauki nauyin ɗalibai, aka biya musu wannan kuɗin registration domin a rage musu raɗaɗi. Sannan a fage na lafiya, mai girma sanata baya nan ake ci gaba da ayyuka a mazaɓu 15 da muke da su a Kano Central a ɓangare na aikin lafiya, wanda aka rinƙa duba idanuwan mutane. Sannan ko kuma ka je santar da ake duba, a duba ka, duk matsalar da ta same ka za a baka magani kuma a ɗora ka akan magani wanda insha Allahu za ka warke. Sannan mai girma sanata a ɓangare na islamiyyu, ni kai na sani, ni shaida ne, a local government ɗita ta Dala akwai makarantar islamiyya wadda mai girma sanata ya je ya gina ta, duk da ba ma ya nan, amma ta hannun PA ɗinsa Nura Mai Ƙarfi Dala aka je a mazaɓar Goburawa wannan makaranta aka gina aka yi ta. Iya wannan kaɗai za mu gode wa mai girma sanata.
To amma ana ganin cewar idan aka yi zube ban ƙwarya tsakaninsa da takwarorinsa sanatoci 'yan jihar Kano, kamar za a nuna akwai gazawa a mulkin nasa. Ya aka haihu a ragaya?
Ba za a nuna gazawa ba, ai mun gaya maka. Mai girma sanata ya samu larura ta rashin lafiya. Sannan kuma idan ka ɗauko ka ba da misali da cewar wai na Kano ta Arewa ko wane ne ne, ai ba za ka haɗa ba. Wane ne wannan mataimakin sifika na yanzu? Ai ba za ka ɗauko dama aikin shi wancan ka ce da wannan zai zamto ɗaya ba, ba ɗaya ba ne ba. A dai baki suna ɗaya ne, an ce duk sanata, amma kai ma ka san akwai abin da ba ɗaya ba ne ba. Kai ma ka sani ɗan jarida, ba sai an gaya maka ba.
To wai ana ganin cewar idan har tunda kuna fakewa da rashin lafiya, to me zai hana ya bada dama waɗanda ake ganin cewar za su iya sai su zo su gwada misali?
To alhamdulillah, al'ummar Kano Central su suka zaɓi mai girma sanata. Kuma zaɓin mai girma sanata sun yi shi ne domin sun san zai yi musu abubuwan da suke buƙata. Sai Allah ya jarabce shi da rashin lafiya, amma cikin ikon Allah yanzu mai girma sanata ya dawo ya shiga ofis, ya koma Abuja, lafiya ta samu, alhamdulillah, za a ci gaba da ayyukan alkhairi.
Sannan wannan magana da ake ta yi ta ya yi empowerment likkafani da menene da menene, ku sani, ku yi ku faɗi tsakani da Allah, ba haka kawai mai girma sanata ya ci abinci ya zauna ya miƙe kawai ya ce zai yi empowerment na likkafani da wannan. A'a, wani dattijo ne a wannan gari namu mai albarka ya nemi sanata da ya taimaki al'umma. Shi ya nema ya ce, "Mai girma sanata, muna fama da ƙarancin abubuwan likkafani da tukwane na binne matattu." Mai girma sanata ya dubi wannan abu, muhimmancinsa da darajarsa. A addinance wannan abu yana da daraja, yana da kyau, yana da muhimmanci. Mai girma kuma sanata ya yi wannan abu. Babu gaira babu dalili da zaka zo ka soki wannan abu, in dai kuma dama ba da wanda wata nufaƙa ko wani abu ka yi shi ba.
To amma ana ganin idan an haɗa da likafani da tukwane, sai kuma a haɗa da su ma waiwayan rayayyu domin ganin cewar an fitar da su daga cikin wannan hali da ake ciki, musamman a wannan lokaci.
To alhamdulillah, al'ummar Kano sun tara su kwantar da hankalinsu. Akwai abubuwan alkhairi da suke nan tafe insha Allahu. Mai girma sanata, musamman budget ɗin nan da muke tunkarar wannan shekara ta 2024, insha Allah idan budget ya zo akwai ayyuka mai tarin yawa, akwai titina da za a yi su a Kano ta Tsakiya da muke da local government 15. Sannan akwai empowerment da za a yi na 'yan jam'iyya da ma da ba 'yan jam'iyya ba. Dama shi haka yake dattijo, duk abin da zai kawo al'ummar Kano Central ci gaba shi yake yi. Ba wai yana yin iya abin da zai ce a'a, duk abin da zai shafi Kano Central shi ka sani dattijon nan fa yayi ya dawo kuma al'umma suka zaɓe shi.
To ana ganin cewar duk waɗannan abubuwan da ka lissafa, ya yi kaza, ya yi kaza, kamar al'umma ko kuma waɗanda suke a mazaɓarsa ko yankinsa a iya cewa ba a ga abun ba. Ina matsalar take? Babu 'yan social media wanda za su tallata abun dai, ko dai kai yanzu ne dai kake faɗar abu?
In kai wannan magana sai in ce ina ɗalibanmu da aka biya wa kuɗin JAMB, ina ɗaliban da aka biya kuɗin NECO? Alhaji, shi ɗan siyasa ba ka raba ya kana na gaya maka koro ya faɗa sai an ce ya tada ƙura. Yanzu haka mai girma sanata akwai aiki a fama da muke da matsalar ruwan nan, akwai ayyukan da mai girma sanata yake na samar da wannan ɗin ruwa, a gyara wasu, a sabunta wasu, a samar da wasu.
Wasu na ganin cewa hatta waɗanda babu mukami a hannunsu kamar sun fi shi taka rawar gani wajen taimakawa al'umma.
Kamar suwa? Kamar suwa?
Gashi nan ana gani.
Shi ai alheri a zuciya yake. Amma na gaya maka babu wani mai muƙami da zai zo ya aikin alkhairi in dai ɗan siyasa ne baka samu wasu sun soka ba. A ko'ina ana fama da wannan abu. Mu dai muna ci gaba da addu'a Allah ya ƙara ingantawa baba lafiya, kuma akwai ayyukan alkhairi da mai girma sanata zai ci gaba da yi a Kano Central. Al'ummar Kano Central, ku sha kuruminku. Tabbas mai girma sanata ya zo da alkhairi, da alkhairi ya zo, kuma za ku ga alkhairi ƙwarai kuwa.
Ana ganin cewar idan har tafiyar za ta tafi a haka, duk da kuna ta uzuri shekara ɗaya aka yi ko kuma rashin lafiya, babu shakka nan gaba, musamman idan tenuwar zaɓe ta zo, zai iya samun kuskure ko kuma zai iya tuntuɓe da matsaloli.
Sai ku bari mu je lokacin ku gani, ba fata muke ba wani kuskure da mai girma sanata zai samu. Ku bari mu je ku gani. Ai wannan mun same ta a cikin wani yanayi, amma ku bari mu gama, ko kuma in ce ku bari mu nutsa cikin wannan shekaru ku gani. Akwai alkhairai dumu-dumu da za su zo a Kano Central, ina ƙara gaya muku.
Da me wato Bakonkwashe zai karkare?
Zan rufe da cewar ya kamata al'umma su sani cewar in mutum ya yi aikin alkhairi a yaba masa. Idan mutum ya yi ba daidai ba a ce ya gyara ko kuma a faɗi abin, amma idan mutum ya yi abin alkhairi ko yaya ne ka yaba masa, amma babu gaira babu dalili. Shi fa mai girma sanata lokacin da yake gadon asibiti akwai mutanen da ko sau ɗaya ba su taɓa ɗaukar hannunsu sun yi rubutu a kafar sadarwa na cewar Allah ya ba wa bawan Allah nan lafiya ba. Ba su taɓa yi ba, amma yanzu su ne a kan gaba wajen cin mutunci da kushe ayyukan da mai girma sanata yake yi saboda wata buƙata ta su.